Wata sabuwa jama'a, wata sabuwa daga Benin, Cotonou, Benin, ƙasar Patrice Talon an yi kudeta. To mu ɗauki magana ta Kemi Seba, duk da yana abu ne wanda muna nuna alhininmu, to sai mu ɗauki aiki da magana Kemi Seba, maganganu guda uku masu mahimmanci wanda suka ja ra'ayinmu, muke murna, muke farin ciki, muke ma ECOWAS albishir da faɗuwar Faransa, ƙara dagargajewa ta a cikin ƙasa. Jama'a, an yi juyin mulki a Benin. Mulkin Patrice Talon ya zo ƙarshe insha Allah da iko Allah. To magana ɗan gwagwarmaya ɗan ƙasar Benin ko kuma ɗan gwagwarmaya na duk duniya, Pan-Africanism, shi Kemi Seba Inga ya yi maganganu guda uku wanda magana ce ni za ni ɗauka in yi aiki da ita, in ce to Allah ya sa mu ma muna fata da abin da ya gai. Magana ta farko, yadda ya nuna cewar yana alhini, yana farin ciki da wannan kudeta. Allah ya sa wanga juyin mulkin da aka yi a Benin ya zamanto mai tarihi, ya kafa tarihi. Bi ma'ana wannan juyin mulki na Benin, Allah ya sa ya zama kayan irin na Niger ko na Burkina Faso ko na Mali. Benin mulkin nan yana fata, ya ce yana addu'a, yana goyon bayan sojoji, yana farin ciki da suka yi juyin mulki, amma yana fatawa Allah, yana sa Ubangiji Allah ya sa ya kafa tarihi, wannan juyin mulki ya zamanto mai tarihi a Benin. Kowa ya san ma'anar shi. Ɗan kishin ƙasa ne wanda yake kirawa a tashi a nemi inci, a goyi baya, a rabu da Turawa, a rabu da mulkin mallaka. Ya ce magana ta biyu da muke magana shine magana da ya yi, yana addu'a ga sojoji da 'yan ƙasa, yana kiransu su yi juriya a juyin mulkin nan. Ma'ana duk inda aka yi juyin mulki a ƙasashenmu na Afirka, kowa ya sani akwai ƙalubale kala-kala. In ma dai ka bi goyon bayan Turawa, ka haɗu da ƙalubale na ƙasa da ta Allah ya isa da abubuwa. In ma ka tsaya goyon baya, ka tsaya akan ƙasa, akan kare ƙasa, akan neman inci, ka gamu da kuma ƙalubale na Turawa da duniya da takunkumai da abubuwa. Magana biyu dole sai ɗaya ta zama guda. Yace yana fatan 'yan Benin da su sojoji, Allah ya sa su yi juriya, su jure, su yi jarumta akan wannan juyin mulkin. Yana fatan wannan abun, yana roƙo gare su don Allah su yi juriya, su jure, su yi jarumta. Ma'ana cikin magana sai yana kira wa 'yan ƙasar Benin da sojoji don Allah su yi ƙoƙari su kafa tarihi irin na sauran ƙasashen Mali, Burkina Faso, Niger, su kafa tarihi. Sannan kira na uku da ya kira ga sojoji, wannan sojoji ya ce yana goyon bayan su, Allah ya sa sun zo don su kwato Benin daga cikin mulkin mallaka, don su anso 'yan Benin da su anso musu inci, su raba su da mulkin mallaka, su raba su da mulki na ƙarƙashin Turawa, matsantsalu da damuwa da matsalolin da Benin take ciki, tattalin arziki, kasuwanci, harakoki, mulkin mallaka, duk wasu matsantsalu. Wannan sojoji ya ba su goyon baya, duk da ba wai ya yi amanna ba ya ce 100% patriotism ne, su sun zo don kishin ƙasa ne ko sun kwaci ƙasa ne don su nemi inci, amma kira yake yi da fata, ya ce wa'annan juyin mulkin Allah ya sa ya zamanto juyin mulki da zai kafa tarihi kamar juyin mulkin da aka yi Nijar kenan. Allah ya sa wannan juyin mulki ya zamanto juyin mulki da zai anso incin ƙasar Benin. Ma'ana shi ba har yanzu da 'yan Benin kowa ya sani ba su da inci. Duk ƙasashen da Faransa ta rena, kowa ya san ƙasashen nan ba su da inci. Kar juyin mulki ya zamanto irin na Gine ko ya zamanto irin na Gabon, ba ma fata irin wannan juyin mulkin. Ko juyin mulki irin na Gine Bissau da aka yi kwanan nan, muna sa juyin mulki ne ya zamanto irin na AES. Sai fata na gaba, mu kuma da muke goyo kira da ECOWAS, Allah Ubangiji ya ƙara karya su, ya ruguza su kan manufofinsu da tahe-tahensu da damuwarsu. Kun ga yadda aka yi juyin mulki na Omar in nan da aka yi, ECOWAS tana da hannu ciki, su ne dai suka yi ruwa suka yi tsaki, har sun ba da ma magana cewa kar a wuce shekara guda a zo a yi transition. Kaga ba damuwarsu ba ce juyin mulki. Menene damuwarsu? Wane ne ya sabka daga bisa hanyar da Faransa ta hauda shi? Wane ne ke ƙoƙari ya kauce ma mulkin Faransa, ya kauce ma dokokin Faransa da ƙungiya da sauransu, ya kusa da dokokin democracy? Shine damuwarsu. Ba wa damuwarsu ba dan me aka yi juyin mulki, me yasa kawai a dawo democracy suka ci. Su France tana da yaƙini da tabbacin cewa duk ƙasar da ake democracy, wallahi sai ta ɗibi rabanta, sai ta ci shata cikin al'amarin, sai ta buga sandan mulki. Ƙa'ida ne wannan. Faransa a duniya tana ta biyu wajen ƙarfin faɗa a duk duniya, tana ta biyu. Don haka duk ƙasar da kaga ana democracy, democracy dai, to Faransa tana da ruwa da tsaki a cikin wannan al'amarin. Ka duba wasu Najeriya, su Benin, su Ghana, Di bayan da Faransa take son musu a shiga hanci da kudunduni, di ba Libya fa, duk yanda suka yi neman inci suka ba da rayuwarsu suka mutu, yau Faransa ta dawo tana tarkuta al'amarin. Don haka wannan juyin mulki da aka yi, mu fatan da muke, kamar yadda Kemi Seba ya maganganu masu tsawo masu yawa cewar Allah sa sojojin nan sun zo don su neman musu inci ne, Allah sa sun zo don kishin ƙasa ne, Allah sa sun zo don su kwato ƙasan ne daga cikin halin da ta faɗa. Suna son wannan juyin mulki ya kafa tarihi, ya zamanto juyin mulki wanda za a ba da tarihin shi a duniya. Kenan ma'ana wannan juyin mulki yana kira shi Patrice Talon, shi Kemi Seba, Allah ya sa juyin mulkin na ya zamanto na ɗan kishin ƙasa ne wanda za su zamanto cewar za su nemo wa ƙasar Benin inci a rabu da mulkin mallaka. Sannan su AES za a ga cewar to suna farin ciki. Farin cikin da muke shine in wa'annan mutane suka zamanto irin namu, to alhamdulillah an ƙara ƙarfi kenan. Kullum ƙari, ci gaba ya koma baya, ci gaba ya koma baya, ƙari ya ƙara. Don haka mun kullum kaga aka ji mulki muke murna, muna farin ciki, muna son ƙungiyar mu ta ƙaru, a ƙara yawa, a ƙara girma, don in muka yi ƙarfi muka ƙaru, insha Allah za mu kubuce daga cikin.